محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marici na Lahadi, 5 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan biyu a shekara ta 2026 miladiya. Daga masallacin Uthman ibn Affan wanda ke Wuse 2 a cikin birnin Abuja. A yau insha Allah za mu yi darasi na biyar. Kafin mu fara karatu akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce, Allah ya gafarta malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin wanda ya taɓa rashin lafiyan yoyon fitsari ya zo ya warke, amma lokaci zuwa lokaci bayan ya yi tsarki kafin ya yi sallah sai kuma ya ji fitsarin ya zo masa, kuma ya kasa riƙewa har ya zubo, wata rana kuma sai yana cikin sallar za ta zubo masa? Shin dole ne sai ya bar sallah ya je ya ƙara tsarki? A wani lokaci ina barin sallah na je na ƙara tsarki na zo na yi sallah cikin nutsuwa, amma wata rana ko na ƙara tsarki ina fara sabon sallah sai na ji ya ƙara zubowa. To mutumin da yake larura irin wannan, da mace mai jinin istihaba, ma'ana jinin cuta, jini ya ta zubo wa mace, da yoyon fitsari da yoyon mazi, ana na mazi ma, duk hukuncinsu ɗaya ne. Abinda shari'a ta ce kawai duk lokacin da za su yi sallah su yi alwala. Idan suka yi alwala ɗaya ta isa, ko suna tsaka da sallar fitsarin ya zubo ko maziyin ya zubo ko jinin ya zubo, ba za su daina sallarsu ba, za su ci gaba da sallarsu. Nana Ummu Salama, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta gamu da cutar yawan zubar jini. Yawan zubar jinin da roshin ɗinsa har ya kai ba wani abu da za ta iya tare jinin da shi, duk abin da aka sa in sakan zai sake jikewa. To ya zama ko tana sallah jini yana zuba ba ta tsayawa. Takan sanya wani abu a tsakankanin ƙafafuwanta jinin ya rinƙa zuba a ciki. To da haka hukuncin duk mutumin da ya samu kansa irin wannan yanayi na larura, duk lokacin da zai yi sallah kawai ta farilla yayi alwala, ko ta baya ta karye ko bata karye ba, duk sallar farilla idan ta zo sai ya sake alwala. Amma idan misali ma matafiyi ne yana haɗa sallah, yayi azhar da la'asar a tare, magriba da isha a tare, to alwala ɗaya ta ishe shi. Idan a irin wannan lokacin ne na sallolin nafila cikin dare kamar tarawihi, in yayi alwala ɗaya ta ishe shi har ya gama. Allah ya ba da lafiya. Mai tambaya ta gaba ya ce, Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Duka sukan yi addu'a da fatan alkhairi. Allah ya amsa mana. Ya ce, tambaya ta ita ce, me yin sallar ƙasaru zai iya bin mai farilla? Idan mai farillar ya yi raka'a ta biyu sai ya bi shi a kammala da shi, ko kuma idan an yi da shi ya zauna, idan liman ya ƙarasa ya yi sallama da shi? A ba a haka. Mai sallar ƙasaru idan ya bi mai farilla, mai sallar zaman gida, to dole cikawa yake. Ita sallar mamu tana ginuwa ne akan sallar liman. Idan limaminka cika sallah yake yi, to kai ko ƙasaru kake in ka bi shi dole ka cika. Amma shi liman idan ƙasaru yake yi, za ka iya bin sa in yayi sallama kai kuma ka tashi ka cika. Idan ko ba haka ba, to sai dai kai sallar ka daban, ka bar shi kuma mai cika sallah ya sallar sa daban. Ya tambaya ta gaba ya ce, malam, za a iya ba mamaci zakka so that a biya mai, a biya bashi da ke kansa? Eh, za a iya. Ana biyan bashi da zakka, ma'ana ana biya wa mutum bashi da dukiyar zakka, ko yana da rai ko bashi da rai. Kuma ko da a ce yana da wadata amma wani bashi ya fi ƙarfinsa, ya zame masa alaƙaƙai, to ana iya bashi kuɗin zakka ya biya bashin, ba wai ya ci ba. Da haka mutum ko yana da rai ko bashi da rai, In ana bin sa bashi, ana iya biya masa da kuɗin zakka. Shine Allah ya ce wal garimina, cikin waɗanda ake bawa zakka akwai waɗanda za su biya bashi. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Yace malam, tambaya ta ita ce, mutum ne ya fara azumi a Najeriya, sai ya je Egypt ya ƙarasa. Kuma a Najeriya an riga fara azumi da kwana ɗaya, kuma a shekarar azumi 30 aka yi a ko'ina. Malam, yanzu zai yi azumi 31 kenan? A'a, ba azumi 31, azumi 30 zai yi. Idan azumin ka ya cika 30 a garin da kake su ba su ga wata ba, to kai gobe za ka sha ruwa, ba za ka yi azumi ba. Amma ba za ka fito fili a gaban jama'a kana cin abinci ba. Amma ba za ka yi azumi ba, za ka ci abincinka a ɓoye, ka jira su su ma su cika nasu azumin, sai ku yi sallah tare.
Ba da lada.
Ya tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce tambaya ta dai akan naɗe hannun riga ne. A wancan karan ban samu amsar tambayar ba. Abinda nake nufi shine, idan mutum ya naɗe hannun riga kafin ya fara sallah, wasu suna cewa dole sai ya warware duk wani naɗi a kayan shi, idan ba haka ba sallar shi bata yi ba. Me ingancin haka? Wannan ba gaskiya ba ne. Mu ɗauka wandon ka yayi maka yawa, shikenan sai ka shiga sallah kana jan wando? Aka ga zaka naɗe kafa wandon ka ko dan kar ka rinka takawa. Mu ɗauka hannun rigar ka yayi maka yawa, zaka naɗe hannun rigar ka ka shiga sallah. Abin da ake cewa ba a yi shine mutum ya ci kwikwiye rigarsa ya riƙe. Kun san mutanen da ba riga ma suke sa ba, zani ne. Wani sai kaga ya tarkace zanin ya riƙe a haka kuma yana sallah. To kaga lokacin da ka tsaya a sallah a haka, ai baka yi tsayuwar sallah ba. Daka idan zaka shiga sallah, ka tabbatar ka ɗaura jikinka tsaf ta yadda zaka tsaya daidai, babu wata gaba da ka makale wacce bata yi tsayuwa irin wacce ake buƙata ba a cikin sallah. Amma idan wani abu na tufafinka ya maka yawa, zaka iya nannaɗe shi dan ka shiga sallah neat, ba wani damuwa. Yace tambaya ta biyu, malam, wasu masu ɗaga murya da zikiri suna kafa hujja da hadisin da wasu sahabbai suka ce suna gane an idar da sallah ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗaga muryar mutane, da kuma hadisin mala'iku masu yawo suna neman majalisi na zikiri. Shin haka ne? To yanzu matsala ce ta saɓani. Misali, mu mun ce ba haka ba ne, wani ya ce haka ne. Ina fatan dai an ji tambayar. Tambayar akan ɗaga murya da zikiri ne. To sai aka ce akwai hadisi, hadisin Abdullahi dan Abbas yana cikin Sahih Bukhari. Abdullahi dan Abbas ya ce mun kasance a zamanin Annabi muna gane an idar da sallah a masallaci idan muka ji murya ta ɗaga da zikiri. To me malaman musulunci suka fassara da cewa murya ta ɗaga da zikiri? Me ake nufi? Ana nufin zikiri irin na 'yan ɗariƙo, buga ƙirji haka sahabbai suke yi? Ana nufin zikirarrukan bayan sallah. Manzo Allah idan ya idar da sallah yana juyowa, farkon abin da yake yi astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. To yana yi a fili dan sahabbai su koya. Hikimar koyarwa ce. Da haka ko yanzu akwai da yawa daga cikin mutane da ba su san irin waɗannan zikirarrukan na bayan sallah ba. Ba laifi ba ne limamai a masallatai in sun idar da sallah suka juyo su rinka yi a fili, da haka da haka mutane za su kama, za su koya. Amma ba ana nufin zikiri na bugun ƙirji da muke gani ana yi a garuruwanmu ba na ɗariƙo. Wannan ba shi ba ne. Kuma wannan a ina ya samo asali, ko a Ƙur'ani ko a hadisi? Ba wata aya da ɗai da ta taɓa cewa ga wata rana ko a yi ko annabi ya yi da sahabbai sun haɗu sun yi da'ira, ɗaya yana ba da zikiri sauran suna karɓa ana dukan ƙirji. Ba wata aya da ta taɓa faɗa wannan, ba wani hadisi da ya zo da wannan. Shi yasa zaka ga hatta ijunan su yan ɗariƙo, ai wasu nasu daban, wasu nasu daban. Yanzu idan ka ce wannan zikirin ana nufin irin na yan ɗariƙar Tijjaniya, to fa kana faɗa da yan Ƙadiriya, dan su ba sa yin sa. Su na yan Ƙadiriya da kalangu suke ƙarawa da kiɗa.
Shi ma shine ɗaga murya da zikirin? Kuma tare da dukkan girmamawa, idan kaga an ce da mutum zakiru a ɗariƙa, to ya samu matsalar ƙwaƙwalwa. Wallahi, tare da dukkan girmamawa, ku nutsu da kyau ku gani. In dai aka ce maka zakiru, to ya samu matsalar ƙwaƙwalwa. Kuma su shehunnan ɗariƙun ba za ka taɓa ganin suna irin wannan zikirin na dukan ƙirjin ba. Wani shehi da ya rasu kwanan nan a Zaria, shi kaɗai ne ya bar tarihi, shi ne za ka ga yana wannan abu, kuma shi ma an ce yana da ɗan matsalar ƙwaƙwalwa. To yanzu wannan zikirin shi kake nufin mala'iku suna neman masu yin sa su zauna da su? Kai ma baka je wajen ba saboda baka so a ganka, sai ka ce mala'iku suna neman wannan zikirin? Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana idan musulmi suka samu saɓani a fassara, to a koma asali. Me asalin? Shine littafin Allah da sunnar manzo Allah. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. To yanzu sai mu koma Qur'ani ya gaya mana menene zikiri. Mala'iku tabbas hadisi ya tabbata, manzo Allah ya ce inna lillahi mala'ikatan sayyahin. Allah yana da mala'iku masu sintiri a cikin duniya, yaltamisuna hilaqaz zikiri, suna neman wajen da ake zikiri. To sai mu koma Qur'ani ya gaya mana meye zikiri. Kaga dai sallah zikiri ce, aqimis salata li zikiri, ku tsaida sallah dan zikiri. Utul ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Manzo Allah ya tabbatar mana da cewa mala'iku tare da su kuke sallah, musamman sallar asuba da sallar la'asar, a lokacin suke canjin aiki. Mala'ikun da za su kwana a duniya suna zuwa ne da la'asar ai sallar la'asar da su, waɗanda kuma suka yi dutun wuni su kuma da la'asar suke tafiya. To a masallatan kowace unguwa suke haɗuwa su yi canjin aiki, amma ba mu sani ba, amma manzo Allah yake gaya mana ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil layl wa mala'ikatun bin nahar. Shine manzo Allah ya ce idan mala'ikun da suka kwana da ku suka je sama, tare da Allah ya fi su sanin me ya faru a duniya, amma zai tambaye su ya kuka baro bayina, kaifa taraktum ibadi? Sai su ce taraknahum wa hum yusallun, mun baro su suna sallah, domin sun taho ana sallar la'asar. To haka nan wanda su kuma suka kwana suka tafi, su da asuba suka zo, ko suka wuni suka tafi, su da asuba suka zo, to su ma Allah zai tambaye su tare da ya fi su sani, kaifa wajadtum ibadi, da kuka je duniya ya kuka tadda bayina? Sai su ce wajadnahum wa hum yusallun, mun tadda su suna sallah. Shi yasa ba manzo Allah ce idan za ku zo sallah kar ku zo kuna wari, in ka ci albasa ko ka ci tafannuwa kar ka zo masallaci, saboda za ku haɗu da mala'iku. Fa innal mala'ikata tata'azza bima yata'azza banu adam, mala'iku suna jin ɗoyi irin yadda 'yan adam suke jin ɗoyi. To kaga zikiri da mala'iku suke nema, suna neman inda ake sallah, sannan suna neman inda ake karatun Qur'ani. Karatun Qur'ani zikiri ne, Qur'ani zikiri ne, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Sannan mala'iku suna neman majalisai na ilimi irin waɗannan, su ma zikiri ne. Hafiz Ibn Hajar da al-Imam an-Nawawi duk sun fassara da cewa majalisin ilimi shi ma waje ne na zikiri. Waɗannan su ne fassarorin da aka yi a zamanin Annabi da zamanin sahabbai, amma ba wannan abubuwan da muka zo yau muka wayi gari mutane suna ta yi, kowa ya kirkiri nasa ba. Wani yana yi da kalangu, wani yana yi da bandiri, wani yana yi da piano, wani yana yi yana rini, yana tsalle kamar zai taɓo sama, yana faɗuwa. Wannan su ne majalisin zikiri? A majalisin raƙashewa ne da wasa. Wasa ne da addini. Allah ya ce wa zarul ladina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan. Ku rabu da wanda suka mai da addinin su wasa da wargi. Wa gharratul hayatud dunya, rayuwar duniya ce ta ruɗe su. Da haka wannan ba zikiri ba ne ba. Yanzu idan muka ɗauka cewa zikirin ɗariƙar Tijjaniya, ko dai na zikirin dukan ƙirji da suke yi, ko zikirin me ake cewa wazifa da suke kewaye kalle, shi kansa Shehu Tijjani fa sai shekara 1150 bayan hijira aka haife shi. Kwata-kwata yau barinsa da duniya bai fi shekara 300 da wani abu ba. Shekara 1150 ta hijirar manzo Allah aka haifi Shehu Tijjani. Sannan ya zo ya ƙirƙiri waɗannan. To kaga kenan kafin kusa shekara 1150 a baya ana aiki da hadisan, amma ba da fassararsa ba. To da fassarar suwa? Da fassarar Annabi da sahabbai. Sai mu koma can. Ba wani ɗan ɗariƙa ko da wasa da zai zo ya ce maka akwai ranar da Annabi ya zauna da sahabbansa suka kewaye farin kyalle. A kawo mana hadisi.
To Allah zai ce mala'iku suna neman abin da a lokacin babu? Ai ba zai yiwu ba. Ba wani ɗan ɗariƙar Ƙadiriya da zai zo ya ce maka annabi da sahabbai sun zo sun buga bandiri. Manzo Allah yana ba da waƙa ana buga masa mandiri ko yana tsalle. Shi wannan ba shine zikirin da Allah yake nufi ba. Da haka mu ji tsoron Allah, mu ƙyale abubuwa na son zuciya, mu koma mu yi addini yadda Allah madaukakin sarki ya saukar, yadda annabi yayi, irin yadda sahabbai suka yi. Allah ya sa mu dace. Da takarda ta ƙarshe ce, assalamu alaikum warahmatullah malam, ina da shago kuma da ma'aikata, amma cikin ma'aikatan akwai 'yan shi'a, akwai 'yan ɗariƙa, su kuma da kuma 'yan ba ruwanmu. Sai ce a cikin shagon suna damuna, sai ce akwai rediyo a cikin shagon suna damuna da shi, amma ni in na shigo sai na kashe, sai in ga kamar na shiga haƙƙinsu. Me hukuncin haka? To abin tambaya shine, rediyon me suke yi da shi? Idan abin da suke yi daidai ne, to bai kamata ka hana su ba. Amma idan abin da suke ba daidai ba ne, to wajibi ne ka hana su. Yanzu mu kaddara rediyo ce suke sa kaɗe-kaɗe, ya kamata ka bar su suna kaɗe-kaɗe? Kai Allah zai tambaya, kai ne mai wajen, kai ne kake da ikon ka saita yadda wajen zai kasance. Sai zama ka ƙyale su, wancan ya zo ya sa rege, wancan ya zo ya sa bammali, wancan ya zo ya sa kaza, to kaga kai ne responsible, kai za a tambaya. To wannan sai ka hana su. Amma suna sa karatun Qur'ani, ai ba za ka hana su ba. Suna sa wa'azi, ai ba za ka hana su ba. Wannan shine ka'ida. Allah ya sa mu dace. A darasin mu na jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 196. Dan haka yau za mu tashi farkon aya ta 197 cikin suratul Baqara, wato faɗin Allah, al-hajju ashhurun ma'lumat. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Allah ya ce alhajju, lalle aikin hajji, ashhurun, watanni ne, ma'lumatun, sanannu. Malamai suka ce abin da ake nufi, ai waqtul hajji ashhurun ma'lumat. Lokacin aikin hajji ba ko da yaushe ake yin sa ba a shekara, a'a, a waɗansu watanni ne sanannu. Aikin haji yana da abin da ake kira da almiqat, lokaci. Kuma miqat ɗin nan na aikin haji iri biyu ne, akwai almiqatul zamani, akwai almiqatul makani. Ma'ana shi aikin haji ba kowane lokaci kake so ka yi shi a shekara za ka yi ba, kamar sallah ce, duk yadda kake son kai sallah, in dai ta farilla ce, sai ka jira lokacin ta yayi. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan. To haka nan azumi, in dai na watan Ramadana ne, yana da lokaci, shahru Ramadana alladhi unzila fihi alquran. To haka nan zakka, duk waɗannan ibadoji Allah ya sa musu lokuta. To haka nan aikin haji shi ma yana da lokaci. Da haka ba kowane lokaci ba ne mutum yake da niyya kawai zai ce na tafi aikin haji, sai in lokacin ya dace da lokacin aikin haji. To a nan ne malamai suka ce hikimar da Allah ya sa ya faɗi wannan, ko da Allah ya faɗi wannan, dan ya daɗa bambance mana tsakanin haji dai da umara. Domin a ayar da ta gabata, wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin haji da umara ga Allah. To sai wasu suke ɗauka yadda haji take haka umara ma take, daidai da daidai, wanda bayani ya gabata, haji wajibi ne, umara ba wajibi ba ne ba. To daɗa bambanci tsakanin aikin haji da umara, shi umara duk tsawon shekara ana iya yin sa, kowane lokaci kaga dama zaka iya umara. A rana ɗaya sai kai umara biyu ko ma uku ko ma fiye da haka. Amma shi ku aikin haji, duk yadda ka so da kai aikin haji, ba za ka yi shi ba sai a lokutansa, kuma lokutan nan ƙididdigaggu ne a shekara. Sannan shi aikin haji sau ɗaya ake yi a tsawon shekara. An gane ko? To da haka shine malamai suka ce wannan daɗa bayani ne akan ayar da ta gabata.
Al-Imam Ibn Kasir ya ce ikhtalafa ahlul arabiyyati fi qawli al-hajj ashhurun ma'lumat. Malaman larabci sun yi saɓani dangane da li'irabin ita wannan kalma ta alhajju ashhurun ma'lumat. Faqala ba'dhum, wasu daga ciki suka ce taqdiruhu, abin da ake nufi alhajju hajju ashhurin ma'lumat, cikakken aikin haji, karɓaɓɓen aikin haji shine wanda aka yi shi a waɗannan watanni sanannu. An gane ko? To da haka bisa ga li'irabin waɗannan malamai kenan baya halatta mutum yayi aikin haji a wani lokaci in ba waɗannan lokutan da shari'a ta kayyade ba. In ku yayi to ba su yi ba. An gane ko? Amma akwai malaman da suke ganin cewa a'a, abin da takadirin zancen zai kasance alhajjul kamil hajju ashhurin ma'lumat, cikakken aikin hajji wanda ya fi lada shine wanda aka yi a waɗannan watanni. Kenan ana iya yi ba a su ba, amma wanne ya fi shine wanda aka yi a cikinsu. To amma magana mafi inganci shine maganar farko, aikin haji ana yin sa ne a iya waɗannan watanni. In ku aka yi ba a su ba, to ko shakka babu aikin bai yi ba. Kamar mutum ne ya sallah ba a lokacinta ba, ko kafin lokaci ko bayan lokaci ya wuce kuma bai da uzuri. Kamar mutum ne ya azumin watan Ramadana amma a Shawwal, kuma ba da sunan ramuwa ba, a'a, da sunan azumin yake yi, wannan kaga azumin sa bai yi ba. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. To waɗannan ashhurun ma'lumat din da shari'a ta ce watanni ne sanannu, gashi Qur'ani ya faɗa, amma tun daga Fatiha zuwa Nasi Qur'ani kuma bai ayyana su ba, ya dai ce watanni ne sanannu. To kaga ya tabbatar maka da cewa watan ya fi ɗaya, ya kai biyu ko zuwa uku, domin kalmar ashhur jam'i ne, shi kuma jam'i a wajen Larabawa yana farawa ne da biyu. Isnani fama fauka jama'a, biyu zuwa sama da haka shine jam'i a wajen Larabawa. Inda wata ɗaya ne sai a ce alhajju shahrun ma'lumun, aikin haji wata ne sananne, amma sai aka ce ashhurun, watanni ne, kaga kenan ba wata ɗaya ba ne, biyu ne, uku ne, ko abin da ya kama da haka. To sannan Qur'ani kamar yadda na faɗa bai faɗi watannin ba, kamar yadda Qur'ani ne ya ce a yi zakka, ko ba haka ba, amma bai faɗi adadin abin da za a fitar ba, bai faɗi sau nawa za a fitar ba, bai faɗi wadda nau'i na dukiya za a fitarwa ba, bai kuma faɗi dukiyar sai ta kai nisabi nawa za a fitar mata ba. Saboda me? Saboda Allah ya ɗora wa annabi duk waɗannan bayanan, shi sai ya faɗa a dunkule, ya ce wa annabi kai kai bayani, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas. To shi yasa za mu ga duk waɗannan ayyukan ibadan baka isa baka yi su da nassin Qur'ani, sai ka dawo ka nemi me sharhi da bayani a wajen manzo Allah. Shi yasa annabi da zai yi sallah sai ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah amma irin yadda kuka ga ina yi. Domin in sallah zaka ɗauka da ma'anar Qur'ani, to ma'anarta a yaren Larabci shine addu'a. Shi yasa Kiristoci ma suke cewa suna sallah. Shi yasa ko a Turanci prayer addu'a, prayer sallah. Haka ma a Larabci as-sala bi ma'ana addu'a, as-sala kuma bi ma'ana wannan sallar tamu. To amma wa zai tantance maka wacce sallah ake nufi, menene sallar, ya ake yin ta? Sai ka zo aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzo Allah wata rana yasa aka kawo wani abu mai tudu masallacin sa, ya hau sai ya sallah a aikace. Sai ya ce da sahabbai inna ma sana'atu hadha li ta'tammu bi wa li ta'lamu salati. Nayi muku hakan ne dan ku iya koyi da ni, dan ku san yadda nake sallah. Kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka ga ina yi. To haka lokacin da ayoyin aikin haji suka sauka, manzo Allah yayi huɗuba a Madina, ya ce ya ku mutane, Allah ya wajabta muku aikin haji, ku zo ku yi aikin haji. To da haka manzo Allah ya sa ranar da zai fita aikin haji. Bayan mutane sun taru sai ya sake musu huɗuba, sai ya ce khudhu anni manasikakum, ku sa ido da kyau ku kalli yadda nake aikin haji, da nawa za ku yi koyi. Jabir ibn Abdullah al-Ansari ya ce tunda annabi ya faɗi wannan magana ido na bai ɗauke daga kansa ba, tun daga Madina har sai da ya gama aikin haji, duk motsin da yake ina kallo. To da haka wanda ya ce ba zai yi aiki da hadisai ba, yana daga cikin kalubalen da zaka tambaye shi, yaushe ake aikin haji a shekara? Qur'ani dai ya ce watanni ne sanannu, ma'ana ba koyaushe ba, to gaya mana watannin. In zai gaya maka sai ka ce a'a, aya zaka jawo mu.
Kawo min ayar da ta faɗi wata. Kaga dai shi azumi Qur'ani ya faɗi watansa, ya ce shahru Ramadan, saboda shi wata ɗaya ne. Amma Qur'ani kullum yana tafiya da ka'idar Larabawa. Larabawa ba sa son yawan magana. Da haka a cikin zancensu akwai taƙaice zance ko da yaushe, ijaz, taƙaice zance. Kuma zance ma na isa ba a yin sa sakaka. Babba ba a so ya yawaita magana. To ba ko wanda ya kai Allah girma. Da haka Allah baya yawan magana, yana ba da komai ne a taƙaice a taƙaice. To idan da a ce waɗannan watannin Allah zai faɗe su dalla dalla, kaga zai ce da wane da wane da wane, kaga magana ta yi tsawo. Amma sai ce watanni ne sanannu. To magana ta isa kenan. Manzon Allah kuma sai ya zo ya fashin baki, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da haka duk wanda ya ce ba zai aiki da sunna ba, sai ka ce masa jawo min ayar da ta faɗi watannin. Idan ya kasa kawowa, kuma ba zai iya kawowa ba dan babu ayar, dole ko yana so ko baya so sai ya koma yayi me, yayi aiki da hadisin da yake nuna mutane a zahiri ba zai yi aiki da shi ba. Yanzu yan tatsi ne zaka ga sun je aikin haji tare da mutane, kuma in sun je su cire kayan su kuma su sa harami. Ina ayar da tace in za a yi aikin haji a cire kaya? Tun daga Fatiha zuwa Nasu babu ita. Kawai ce aka kai aikin haji, amma ba a ce ka cire rigarka ka daura harami ba. Amma in sun je suna cirewa su daura harami. A ina aka ga cire riga da daura harami? A hadisi ne, aikin annabi ne ya nuna haka. Kuma in sun je suna dawafi bakwai, wa ya ce muku dawafi bakwai za a yi? Qur'ani kawai ta yi ai dawafi, amma bai faɗi adadin ba. Wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq, ai dawafi kawai Qur'ani ya ce. Inna safa wal marwata min sha'irillah faman hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi ay yatawafa bihima, amma bai ce sau biyu, sau uku, sau huɗu, sau biyar, sau shida, sau bakwai ba. Kuma suna yi. To duk a ina suka samo wannan? A sunna ne, ma'ana ta zama dole uwan naki. A fili za su cika baki su balokoko su hayaniya su ce su ba su yarda da hadisai ba. Amma duk wanda ya ce bai yarda da hadisi ba, to bai yarda da Qur'ani ba. Saboda me? Saboda sahabban da kace baka yarda da su a hadisi ba, su suka kawo Qur'ani. Tunda Qur'anin nan ba ruwansa aka yi faɗo a gidanku ba. Dole wane ya ji ga wane ne, wane ya ji ga wane, har ya zo gare ka. In kuma kace yanzu ka cire waɗannan sahabban ba ruwanka da su, to waye ya baka assurance na cewa Qur'anin nan shine Qur'anin da Allah ya aiko wa Annabi? Ba za ka taɓa samun assurance akan haka ba, dole sai ta hanyar sahabbai. Kuma yanzu da wani ɗan ƙalaƙato ko ɗan tatsi ne zai zo ya ce maka shi bai yadda da hadisi ba, da Qur'ani ya yadda, sai ka ce to ba rigima, bismillah karanta min Qur'ani. Da ya fara karatun Qur'ani zaka kama shi, sai ka ce wannan salon karatun ta yaya aka yi ka same shi? Zai ce maka da ƙira'a kaza yake karanta. To ita ƙira'ar da aina ka same ta? Sahabbai ne suka kawo maka ita. Su suka ce annabi ya karanta kaza, daga bakinsa muka ji mu ma muke karantarwa. Domin in ba haka ba, to sai dai ya karanta maka Qur'ani irin yadda ake karanta ordinary Larabci, wanda kuma karatun Qur'ani da ordinary Larabci yana da bambanci. To ta yaya aka samu bambancin? Ta hanyar koya daga wajen sahabbai. Da haka dai wannan yake nuna maka ba zai taɓa yiwa mutum ya ce ya yi imani da Ƙur'ani amma ya ce bai yadda da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. In ma ya yi faɗa haka, ƙarya yake yi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa daman haka zai faru. Fitina ce daga cikin fitintunin ƙarshen zamani. In ba haka ba, ta yaya a hankalce mutum zai zo ya ce maka ya yadda da annabi amma shi bai yadda da annabi ya yi magana ba? To annabin kurma ne kenan? Bebe ne kenan? Ƙur'ani ya ce mana annabi ya yi aure, to ya sunan matan? Ƙur'ani ya ce mana mai koyi da manzo Allah cikin komai, to in bai yi koman ba, ta ya za mu mai koyi? In ka ce bai yi ba, ƙarya ne, to da me za ka yi koyi? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lalle akwai kyakkyawan koyi tattare da ku game da manzo Allah. To ka ce bai yi ba, da me za a yi koyi? Allah ya ce mu bi shi, to ka ce bai yi aikin ba, to me za mu bi? Kaga wannan ita ce tsabar tufka da warwara. Ba yadda za a yi ka ce ka yi imani an yi wani mutum, amma duk maganganunsa baka yadda da su ba, ko bai yi magana ba, kuma ka ce a lokaci guda ba kurma ba ne. Kaga wannan ba zai yi ba. Allah ya sa mu gane.
Amin.
To da haka ya tabbata daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun fayyace waɗannan watanni. Abdullahi dan Umar ya ce su ne Shawwal da Zulqa'ada da goman farko na Zulhajji, su ne ashhurun ma'lumat. Watan Zulqa'ada ana iya aikin haji a cikin sa. Watan Shawwal na ƙaramar sallah kenan ana iya yin aikin haji a cikin sa. To sannan watan Zulhajji ana iya yin aikin haji a cikin sa. Sai dai malamai sun yi saɓani game da Zulhajji. Suka ce dukansa shi ma ana iya yin aiki a cikinsa, ba sai goman farko ba. Za a iya yi har a goman tsakiya, za a iya yi har a goman ƙarshe. Waɗansu malaman suka ce a'a, ba iya goman farko na Zulhijja su ne kaɗai a lokacin aikin hajji ba. Ai akwai ayyamu tashriqi, ayyamu minan, kwanakin zaman Mina, 11 ne da 12 da 13, kaga an shiga goman tsakiya kenan. Wani zai iya tambaya ce, to malam, in an ce watanni ne guda uku, da Shawwal da Zulqa'ada da Zulhajji, to amma me yasa kaɗai a Zulhajji ake yi? Sai mu ce saboda anan Annabi yayi. To tunda manzo Allah ya zaɓi nan ya tsaya anan, shine duk malaman musulunci sai suka zaɓi nan suka tsaya anan. Ita kanta hukumar Saudiya sai ta tsayar da kalandar aikin haji akan nan. Amma dai mu sani Zulqa'ada ana iya yin aikin haji a cikin sa, Shawwal ana iya yin aikin haji a cikin sa, to haka nan goman farko na Zulhajji ko har zuwa 13. Ubangiji ya ce faman farada fihinna alhajja, duk wanda ya ɗauki gabaran yin aikin haji a cikin su, ma'ana su waɗannan watannin, fala rafasa, to kada ya farfasa, wala fusuka, kada ya fasikanci, wala jidala, kada ya jayayya, fil hajji, a lokacin da yake tsaka da aikin hajji. To menene rafas, menene fusuq, menene jidal? Sannan arrafafu da alfusuqu da aljidalu kenan in ba a aikin hajji ba ana iya yi? Na farko, kalmar arrafafu tana zuwa da ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko shine saduwa da mace kai tsaye. Qur'ani yace uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum. An halatta muku dararen Ramadana kwa iya saduwa da iyalanku a ciki, amma da rana ba a halatta ba. To idan mutum yana aikin haji babu saduwa da mace. Fala rafatha, ko da daddare ko da rana, in kana aikin haji ba a saduwa da mace. An gane ko? To sannan kalmar rafafu tana zuwa da ma'anar kwarkwasa, kamar yadda muka faɗa. Kwarkwasa a Hausa shine maganar da take motsa sha'awa. Wani lokaci namiji zai saki baki da matarsa suna magana ta sha'awa. Da wani lokaci ma maza ijunansu suna yi, mata ijunansu suna yi. Shine idan mutanen banza ne suke sai a ce mata batsa. Amma idan kamammun mutane ne suka ɗan sha iska suke yi sai a ce sun saki baki. To sakin baki in ana aikin haji Allah ya ce kar a yi. Abinda ake gudu kada wannan ya buɗe ƙofa zuwa ga wani abin kuma. To da haka idan mutum yana aikin haji ko da da iyalinka ka tafi, to daidai da maganar da za ta motsa sha'awa kar ku yi in kun fara aikin haji, ballantana hakan ya kai zuwa ga wani abu ya faru tsakaninku. To haka nan wala fusuka, ba fasikanci. Malamai suka ce fasikanci shine dukkanin wani aikin laifi ya shiga ƙarƙashin fasikanci, amma musamman wanda aka hana yin sa a lokacin aikin haji. Kamar me? Kamar farauta. Ubangiji madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafu bil ghaib faman i'tada ba'da dhalika falahu adhabun alim. Ya ku waɗanda suka yi imani, na daga cikin abin da Allah zai jarabce ku da shi, kuna tsaka da aikin haji sai ku ga barewa ta taho a guje, amma fa kar ku taɓa, jarabawa ce. Kana aikin haji sai ka ga tattabaru sun zo sun sauka a gaban ka shar, yadda mu ƴan Afirka ake cewa wai tattabarin na na Fadima ne. Sai ga takarusi ta saiwa da mutum alkama yana zubawa, su dai suna wankan gara. Ina na Fadima ta ga wata tattaba. To jarabawa ce wannan tattabarar da kake ganin ta a gefen harami, a hirkar ka kuskura ka taba ta, kilu sai ta jawo bau. Da ka duk wata dabbar farauta a lokacin da kake tsaka da aikin haji ba a taɓa ta, in dai akan tudu take rayuwa. Amma in farautar teku ce to ana yi. Shine Allah ya ce uhilla lakum saydul bahari wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum hurma. Farauta in ta ruwa ce an halatta muku ko kuna aikin haji. Kana aikin haji da haraminka ka je gefen Maliya ka tsinci kifi, wannan ba laifi bane. Amma in dai farauta ta tudu ce to Allah ya hana, ba a yi.
To idan kai wannan ka aikata fasikanci, musamman fasikanci wanda ba a yin sa a lokacin aikin haji. To sannan sa turare ga wanda ya shiga aikin haji baya sa turare, idan yayi fasikanci. Aski, cire gashi ga wanda yake tsaka da aikin haji baya wannan. To sai malamai suka ce waɗannan sun fi amsa sunan fasikanci a nan, amma dukkan wani aikin zunubi sunansa fasikanci, to an hana yin sa a lokacin aikin haji. Ba wai dan in ba a aikin haji zaka yi ba, a'a, hanin ya fi tsanani ne in ana aikin haji. To sannan sai Allah ya ce wala jidala, kuma babu jayayya. Kalmar jidal ita ma a larabci tana da ma'anoni da yawa. Tana zuwa da ma'anar jidali, kamar yadda muke faɗa da Hausawa ne ya fiye jidali, jayayya, musu, kamar musun siyasa, kamar musun ƙwallo, kamar musun kaza. To irin wannan Allah ya ce in ana aikin haji a kiyaye, ba a yi. Tare da cewa ko ba aikin haji ake yi ba, ba a san irin wannan musun, domin yana haifar da gaba. An gane ko? To amma idan ana aikin haji zunubin ya fi tsanani. Wannan zai nuna maka kuma kai can wasu, zaka ga wasu an je an yi dawafi, an dawo ƙofar haramin Makka, an tsaya a ƙofar Darut Tauhid ko wani waje makamancin wannan, kuma ana musun siyasa ko ana musun ƙwallon kafa. Ubangiji ya hana wannan, ba a yi. Wannan waje bai dace da irin wannan ba, ya ci karo da ladabi ga Allah a ce ka tafi har ƙofar haramin Allah amma kana musun siyasa ko kana musun ƙwallon kafa. To sannan kalmar jidali tana zuwa da ma'anar magiyar roƙo, ma'ana ka zama mai roƙo da naci. Shine Allah ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Allah ya ji maganar matar da take nace maka da tambaya, tana kai kukanta zuwa ga Allah. To ina masu zuwa Makka dan bara? Ba a bara a wannan garin. Allah ya hana. Zubar da kima ne, zubar da mutunci ne, kuma sako ne, musamman in kana tsaka da aikin haji. Domin akwai almajirai musamman na Makka, almajirai musamman na lokacin aikin haji, tun zamanin Annabi akwai su. Mutane za su tafi aikin haji su kirkiran guzuri, amma idan sun je Ka'aba sai su ta roƙon mutane. Wannan Allah madaukin sarki ce kar ai, wala jidala. Haka nan Allah subhanahu wataala ya ce falamma zahaba an Ibrahim ar-raw waja'athu al-bushra yujadiluna fi qaumi Lut. Bayan da firgici ya tafi ga zuciyar Annabi Ibrahim, albishir ya zo masa da cewa za a halakar da mutanen Lutu, sai kuma gashi ya nace mana da roƙo, yujadiluna fi qaumi Lut, yana taiwa Allah magiya game da mutanen Lutu. Da haka kalmar jidal yana zuwa da ma'ana naci a wajen roƙo ko naci a wajen tambaya. To sannan jidali yana zuwa da ma'anar tattaunawa ta addini, ka faɗi hujja ka in faɗi tawa. Shine Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. To malaman musulunci duk sun yadda wancan fassara guda biyu ta jidali ba a yi a aikin haji, amma wannan na ukun ana yi. Yanzu zaka je aikin haji ko umra, kana ɗawafi kai da abokinka, sai wata mas'ala ta turke muku, shi yana ganin yafi ka yin daidai, kai kana ganin kafi shi daidai. To nan ba laifi ba ne ku tsaya ku tattauna tattaunawa ta addini, ka kawo hujjarka ya kawo hujjarsa, cikin natsuwa da mutuntaka, domin wannan dan a daɗa wayewa da juna kai ne, dan kuma a samu tabbas da daidai akan abin da ake akai. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce waɗannan abubuwa guda uku, fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj, ga duk wanda yayi haramar aikin haji to kada ya rafasu, kada ya fusuku, kuma kada ya jidalu. Ubangiji ya ce wa ma taf'alu min khairin, amma duk wani abu da za ku yi na alkhairi, ya'lamuhu Allah, Allah yana sane da shi. Ka je aikin haji ne kuma kai alkawari ko kai harama ta za ka yi saukar Qur'ani sau kaza, wannan Allah yana so. Ka je aikin haji ne kuma kake ganin bari ka yawaita sallah ta nafilfili a Ka'aba domin akwai lada, Allah yana son wannan. Shine wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Ko ka je aikin haji ne a matsayinka na mawadaci, sai kaga waɗansu mabukata, wasu ma kila biya musu kujerun akai, sai ka dan babba su sadaka su ƙara kuɗin guzuri. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Duk wani abu da kuka yi na alheri Allah yana sane da shi. Sai Ubangiji ya ce wa tazawwadu, kuma lalle ku guzuri, fa inna khairaz zadi taqwa, amma fa ku sani mafi alherin guzuri shine tsoron Allah. Ka je aikin haji ba da jakaddaloli kawai ba, a'a, ka je da niyyar ibada, ka zo da niyyar yaddar Allah kake nema, to yafi ka je da jakaddaloli.
Da kila za ka yi ta kyauta, ko za ka yi ta cin abin da ka ga dama, ko za ka yi ta siyan kayan da ka ga dama, amma duka biyun ana buƙatar su. Wannan aya ta "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa" ta sauka ne sakamakon mutanen Yaman. Mutanen Yaman, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana, kamar yadda muka sani, daman makotan Saudi Arabia ne, su kawai boda suke tsallakawa su shiga. To suna da wata aƙida, shine wai yaya za a yi mutum ya zo bauta ɗakin Allah kuma Allah ya bashi da yunwa? To da ka su mutanen Yaman, in za su zo aikin haji ko umara, yadda ka san sun fito daga ban ɗaki, ba sa ɗauko komai. In aka ce ya za ka tafi aikin haji babu guzuri, sai ya za a yi za mu je ziyarar ɗakin Allah kuma Allah ya ban mu da yunwa? Ai ba zai ban mu da yunwa ba. To idan kuma suka zo ɗin, in sun yi aikin haji ko umarar, yunwa kuma ta kama su, kuma sai su zo suna bara. To shine Allah ya hana su haka, ya ce wa tazawwadu, ku sani ku rinka riko guzurinku daga gida. Amma fa inna khairaz zadi taqwa, mafi alkhairin guzuri shine na tsoron Allah. Daidai da faɗin Allah, wa libasu taqwa zalika khair. Ubangiji ya ce wattaquni, ku ji tsoro na, ku kiyaye dokokina, ya ulil albabi, ya ku masu hankali. Abinda wannan yake nunawa, Allah yana magana ne da masu hankali. Idan mutum bai da hankali, to shari'ar musulunci ta sauka a kansa. Ba
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم.
Ubangiji ya ce laisa alaikum junahun, babu laifi a gare ku. Kalmar junah bi ma'ana al-ithm wal haraj. Babu laifi a gare ku an tabtagu fadlan min rabbikum, ku nemi falala daga wajen Ubangijinku. Me yake nufi da neman falala daga wajen Ubangiji? Shine wannan ayar ta sauka ne don ta gyara wa Larabawa wata aƙida da al'ada da suka garda iyaye da kakanninsu. Suna da manya-manyan kasuwanni a lokacin jahiliya, kamar suƙu Ukaz da suƙu Majanna da suƙu Zulmajaz. Manya-manyan kasuwanni ne a Makka. To idan lokacin aikin hajji yayi, duk waɗannan kasuwannin sai a rufe su, ba a kasuwanci. Domin su suna ganin cewa bai kamata ba a lokacin aikin haji a yi kasuwanci. To shine Allah ya ce a'a, duk da cewa ya fi cikan lada idan za ka yi aikin haji ka yi shi kaɗai ba tare da ka haɗa shi da komai ba, amma kuma ba laifi ba ne in ka haɗa aikin haji da wata buƙata. Ba ka da lafiya, za ka je neman magani, za ka je Saudi German kuma ka tafi da niyyar umara. Za ka je Saudi German kuma ka tafi da niyyar aikin haji, kai aikin haji ka nemi lafiya. Ko kuma za ka yi business, za ka yi odar kaya daga can, ka tafi da niyyar aikin haji, kai aikin hajin ka kuma ka yi oda. Ko kuma daga nan ka ɗebi kayan ka tafi da su da niyyar za ka kai kayan kasuwanci kuma kai ibadar aikin haji. Ba laifi in an yi haka. Amma dai abin da ya fi shine mutum ya tafi da niyyar aikin haji shi kaɗai. Amma in yi wancan ɗin kuma bai yi laifi ba. To shine Allah ya ce laisa alaikum junah, babu laifi tattare da ku, an tabtagu fadlan min rabbikum, dan kun nemi falalar Ubangijinku, shine kun yi kasuwanci. Sau da dama Qur'ani yakan ce da kasuwanci fadlan min rabbikum, falalar Ubangijinku. An gane ko? Shine Allah madaukakin sarki ya ce alima an sayakunu minkum marada wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Min fadlillah ana nufin suna kasuwanci. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Fadlillah ana nufin kasuwanci. Ubangiji ya ce fa idza qadaytum, fa idza afattum min arafatin, idan kuka sauko daga tsayuwar Arfa. Lafazin afattum shine kuka taho da gaggawa, shine ma'anar ifada a Larabci. Zaka ga idan an yi tsayuwar Arfa an gama, an gama, mutane da gaggawa suke so su baro Arfa su taho Mina, su taho Muzdalifa. Wannan waje Allah yana so ya gaya mana yadda ya kamata mu kasance a shi.
Idan aka gama tsayuwar Arfa za a taho Muzdalifa, Ubangiji ya ce fadhkurullaha inda al-mash'aril haram. To ku yawaita ambatan Allah a wajen mash'arul harami. Mash'arul harami wani dutse ne amma a cikin filin Muzdalifa yake. Annabi idan ya gama tsayuwar Arfa yakan zo Muzdalifa, a Muzdalifa yake haɗa sallar magriba da sallar isha. To wasu malaman suka ce zikiri da Allah yake nufi a yi a wajen mash'arul harami yana nufin a haɗa sallar magriba da isha. Da haka idan an gama tsayuwar Arfa to a fito daga filin Arfa a shigo Muzdalifa a zo a haɗa sallar magriba da sallar isha a wajen. To sannan bugu da ƙari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yawaita addu'a a wannan wajen. Sannan yana yawan talbiya a wajen, sannan yana kabarbari a wajen, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kuma yana Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. To sannan duk da Allah ya kira mash'aril harami da cewa a nan ne inda za a yi zikirin, ba ana nufin dole sai ka zo jikin dutsen ba. Domin manzo Allah ya ce aljam'u kulluhu mawqif. Muzdalifa dukkaninta wajen tsayuwa ce. Da haka ba za ka matsa wa kanka ka ce sai na je na jingina da dutsen ko sai na je inda dutsen yake ba. Ubangiji ya ce wazkuruhu, lallai dai ku ambaci Allah, anana ta umarni da zikiri saboda muhimmancinsa, kama hadakum, kamar yadda Allah ya shiryar da ku, wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin, alhalin kafin Allah ya muku wannan shiriya kuna cikin batattu. Ma'ana kafin Allah ya shiryar da ku ku musulunta, da ku ba musulmi ba ne. Allah yana magana da sahabbai domin a lokacin da ba musulunci, musulunci ya zo musu daga baya. To haka nan kafin Allah ya nuna musu yadda za su yi aikin haji irin na musulunci, da ba irin na musulunci suke ba, suna aikin haji ne irin na gargajiya. An gane ko? To shine Allah ya ce wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin thumma afidu min haythu afada an-nas. Ka karanta? Thumma sannan afidu, ku taho, min haythu afada an-nas, ta inda mutane suke tahowa. Sauran mutane ana nufin wanda ba Qurayshawa ba. Qurayshawa sun kasance suna da wasu al'adu wanda suke bambanta kansu da sauran Larabawa saboda ji da isa. Me yasa suke ji da isa? Saboda su ne ƴan asalin cikin garin Makka. Da haka suna ɗaga wa sauran Larabawa hanci. Ko aikin haji aka zo tawari ake yi. In sauran mutane suna waje, su Qurayshawa ba za su je ba. Musamman idan an zo tsayuwar Arfa, su Qurayshawa ba sa zuwa filin Arfa. In suka zo sai su tsaya a boda, sai su tsaya a Muzdalifa. In an ce su shigo sai su ce ba za mu shigo ba, mu ƴan nan ne, ku ne baki, ku tsaya a can. Shine Nana Aisha ta ce wannan ayar ta sauka ne sanadiyar su. Kuma shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da farkon al'amari shi ma baya zuwa wajen. Ma'ana a al'ada ta Larabawa a da, aikin haji duk da aka yi na baya a da, to shi kansa manzo Allah yana ɗabi'antuwa ne da ɗabi'un mutanen garin su. In an zo za a yi aikin haji, in an taho Arfa, to su ba za su shiga filin Arfa ba, sai su tsaya a iya Muzdalifa gaba. Suna cewa domin mu ƴan haramin Makka ne, da haka mu ba za mu fita daga harami ba, baki dai wanda ba mu ba su su je can su tsaya. To shine Allah ya ce a'a, thumma afidu min haythu afada an-nasu. Sannan ku sani ku Qurayshawa ku rinka bi ta inda sauran mutane suke bi, kuma ku rinka shiga filin Arfa idan za a yi tsayuwar Arfa ya zama an yi ta tare da ku. Ubangiji madaukakin sarki ce wazkurullaha inda wazkuruhu kama hadakum ko? Thumma afidu min haythu afadna fa idza qadaytum manasikakum, idan kuka gama ayyukanku. Ba mu karanta ba. Wastaghfirullah, thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah, sannan ku roki gafara Allah, inna Allaha ghafurur rahim. Ku sani Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Abin nufi, abin da kuka yi a baya kun yi bisa ga kuskure, to yanzu ku nemi gafara Allah ya yafe muku. In kun nemi gafara Allah zai yafe muku. Wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma hatada. To sannan malamai suka ce ku lura, duk wani aikin ibada in an gama shi sai Allah ya ce ayi istighfari. Hatta wannan azumi da muke yi, a ƙarshe sai ya ce wali tukmilul iddata wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. To haka nan sallah, manzo Allah in ya idar da sallah farkon abin da yake fara yi istighfari sau uku, astaghfirullah, astaghfirullah. To gashi nan ma a aikin haji Ubangiji ya ce thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah. To meye hikimar da yasa ka gama ibada kuma a ce ka roki gafara? Malamai suka ce ai da kamata yi in zunubi ka gama sai a ce roki gafara, amma ka gama ibada roki gafara, me alaka? Sai suka ce akwai alaka. Alaka shine Duk abin da Allah ya ce bawa yayi, bawa ba zai iya yin sa 100% ba, saboda rauni na ɗan adantaka. To me yasa idan ka gama sai ya ce kai istighfari? Saboda kurakuran da kai ya yafi. Amma sallah yadda Allah ya shar'anta ta, tun daga kabbara harama zuwa assalamu alaikum, baka isa ka yi ta 100% ba, ba za ka iya ba, sai dai kai abin da kake iyawa. Domin yana daga cikin sharuɗan tafa, kar kai tunanin komai a zuciyarka sai Allah. Zai yi? Ba zai yi ba. Shi yasa manzo Allah ya ba da wata bananza, ya ce duk mutumin da yayi alwala mai kyau, yayi sallah raka'a biyu rakkin rak, tun daga kabbara harama har sallama bai yi tunanin wani abu ba sai Allah, sai sallarsa, to da ya gama za a bashi certificate din aljanna. Sai kaga raka'a biyu kawai, amma abin da wahala zai wahala kai. Dan yana daga cikin lokutan da aka fitina abu in an shiga sallah. Duk abin da ka manta yanzu tashi kai sallah, zai ka tuno shi. Mutanen da ba su da banki, yadda suke aje kuɗin su, sai su sa kuɗi a tukunyar ƙasa. Ita tukunyar ƙasa tana daɗewa a ƙasa bata lalace ba, yasa aka gano a rinka binne mamata da ita. Ita ƙasa tana daɗewa bata cinye ta ba. To idan mutum yana so ya adana kuɗinsa, sai ya sa a tukunyar ƙasa, sai ya rufe bakin, sai ya je ya nemo wani waje ya haƙa, sai ya binne. To wani zaka ga idan ya binne sai ya manta ma da a ina ya binne, saboda ya wadatar sai ƙaruwa take yi. To wani attajiri a zamanin Abu Hanifa ya je ya binne gwalagwalansa a tukunyar ƙasa. Shekaru aru aru ya manta da inda ya binne su. Ana nan ana nan, watan wata rana sai buƙata ta kama shi, sai ya tuno, a'a, ai ko na taɓa binne kuɗi, amma kuma ya manta a ina ya binne su. Yayi iya yadda zai ya gano, ya kasa ganowa. Sai zo ya samu Abu Hanifa, sai ya ce masa, "Ala gafata malam, ko kuna da wani laƙani na tuna mantuwa? Kaji kaji kuɗi na na manta." Sai Abu Hanifa ya ce, "Je kai sallah." Yana kabbara sallah, a raka'a farko ya tuno inda kuɗin sa suke. Ya karasa ɗaya raka'ar a guguje, ya je ya tono kuɗin sa. Shi da sai ya dawo ya tambayi Abu Hanifa, "Wannan wani irin laƙani ne mai ci?" Yace, "Ai shedan shi yake sabbaba wa ɗan adam mantuwa. Shi yasa duk inda mantuwa take a Qur'ani sai Allah ya jingina wa shedan." An gane ko? Fa ansahu shaytanu dhikra rabbih wa imma yunsiyannaka shaytanu fala taqud ba'da dhikra ma alqawmi adh-dhalimin. To shi shedan daman shi yake haifar mana da mantuwa. To idan ya san kana sallah, da ya barka ka samu cikakken ladan sallah ka shiga aljanna, wanda ya tuno maka duk wani abin da zai tuna maka dan ya yi maka asara, saboda tsabar bakin ciki da yake da shi a gare mu. Da haka malamai suka ce wannan ita ce hikimar da yasa idan an gama ayyuka na ibada sai Allah ya ce a nemi gafara dan ƴan kurakuran da aka samu Allah ya yafe, Allah ya cike, Allah ya kammala. Sai Allah ya ce ni.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Allah ya ce fa idza qadaytum manasikakum, idan kuka gama ayyukanku na hajji. Kalmar qada bi ma'ana atmam, al-itmam. An gane ko? Qadaytum kenan bi ma'ana atmamtum. Mu lura da kyau, a ayoyin farko da suka fara magana akan aikin hajji, Allah ya amfani da kalmar itmam, wa atimmul hajja wal umrata lillah. Amma a nan kuma sai ya canja kalma, sai ya ce fa idza qadaytum, dan ya nuna maka a larabci da qada da atamma ma'anarsu ɗaya, ana iya amfani da ɗaya a madadin ɗaya. Amma sau da dama mutane sukan rikice a wannan, musamman game da abin da ya shafi hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wajen fassara su. Hadisan rama sallah ga wanda sallah ta kubuce masa, wasu daga cikin hadisan manzo Allah ya amfani da kalmar atamma, wasu ya amfani da kalmar qada.
Ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. A wata ruwayar, ma adraktum fasallu wa ma fatakum faqadu. To waɗannan kalmomi ma'anarsu ɗaya ce, amma da yawan mutane sukan rikice wajen fahimtar su. Idan yanzu ka zo ana sallar azahar, an yi raka'a biyun farko mai Fatiha da sura, sai ka riski raka'a biyun ƙarshe mai Fatiha kawai. Idan liman ya idar da sallah, ya za ka rama? Mai Fatiha da sura za ka yi ko mai Fatiha kawai? Mai Fatiha kawai za ka yi, shine ka cika. Domin kalmar cikawa shine a sa na farko a farko, a ɗora na biyu a kansa, to shine cika. Baka canja abin ba, baka jirkita shi ba. To amma wasu sai kaga suna cewa a'a, ai fa atimmu shine a cika, akwai kuma faqadu a rama. To rama wai shine ka ɗauko na farkon da suka wuce ka sake maimaita su. To kaga yanzu kai ka rikita sallarka. Yanzu a madadin mai Fatiha da sura a farko, mai Fatiha kaɗai a ƙarshe, kai yanzu ka ɗauko mai Fatiha da sura ka kai ta ƙarshe, mai Fatiha kaɗai ka kawo ta farko. Kaga ka jirkita abu. To amma ka'ida shine da faqadu da fa'atimmu duk ma'anarsu ɗaya ne. An gane ko? Shi yasa a aikin hajji Allah yake fa wa atimmul hajja, nan kuma yake fa idza qadaytum. In ka zo fasara fa idza qadaytum, sai ka ce in kuka rama, to me ya wuce muku? Ma'ana in kuka cika. Daman cikawar ake magana ai a farko. Wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin hajji da umra da Allah ga Allah. Fa idza qadaytum manasikakum, in kuka cika, a ƙarshe ga abin da za ku yi, ga abin da za ku yi. Ina fata an gane. Da ka hadisin ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu, ma'anarsa ɗaya ne da faqadu. Faqadu da fa'atimmu duk ma'anarsa ɗaya ne. Ubangiji ya ce fa idza qadaytum, in kuka cika, manasikakum, ayyukanku na hajji. Kalmar manasik jam'i ne na mansak. Mansak a larabci akan faɗe shi ana nufin ibada. An gane ko? Likullin ja'alna mansakan hum nasikuhu. Kowace al'umma mun sanya mata ibadarta da za ta bauta mana da ita. To sannan akan ce manasik jam'u mansak da ma'anar aikin hajji. Annabi Ibrahim bayan ya gama gina Ka'aba, cikin abin da ya roki Allah, wa arina manasikana, Allah ka nuna mana kuma yadda za mu yi aikin hajjin mu. To sai Allah ya turo masa mala'ika Jibril, sai ya nuna masa a aikace ga abubuwan da za ka rinƙa yi na aikin hajji. To shine Allah ya ce fa idza qadaytum manasikakum, to in kuka gama ayyukan naku na hajji, fadhkurullaha, ku ci gaba da ambatan Allah, ka zikrikum aba'akum, irin yadda kuke ambatan iyayenku. Larabawa suna da wata al'ada, idan aka gama aikin hajji to sai a zo gindin Ka'aba sai a rinka kirari. Kamar mu a ƙasar Hausa sai ka ce ai gangi, a zo ana kiɗa, sai mutum ya zo ya ihu ya kirari ya ce sai ni ɗan wane jikan wane, babana shine wane shine wane shine wane, sai ya ambata kakanninsa da yawa, kuma kowanne sai ya faɗi wani abu na alfahari nasa. To irin wannan jajircewar da suke na su haddace sunan iyayen, su haddace abubuwansu na alfahari don su zo su faɗa a gindin Ka'aba in an gama aikin haji, sai Allah ya ce ku daina wannan, a madadin wannan ku koma ambatan Allah. Da haka yanzu idan alhaji ya gama aikin haji, aka yi sallah babba, aka gama kwanakin Mina, aka fara kwanakin Mina, to abin da kawai ake so a rinka ji a Makka shine kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Shine Allah ya ce fadhkurullaha, ku ci gaba da ambatan Allah, ka zikrikum aba'akum, irin yadda kuke ambatan iyayenku, aw ashadda zikira, kai ma ya fi haka, ma'ana kar ku yi baya, kar ku ma yi daidai, ku yi zikirin Allah ya fi ambatan ku ga iyayenku. Sa'id dan Jubairu ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce kana ahlul jahiliyyati yaqifuna fil mawsimi fa yaqulu ar-rajulu minhum. Mutanen jahiliya sun kasance suna tsayuwa a wajen ayyukan aikin haji, sai ka ji mutum daga cikin su yana cewa kana abi yut'imu, babana shine wani mai ciyar da mutane, wa yahmilu, babana shine wani mai bawa mutane abin hawa, wa yahmilu diyat, babana shine wani wanda duk inda ake rigima shi yake biyan fansa ko yake belin mutane. Laysa lahum dhikrun ghairu fi'ali abaihim, ba su da wani abin da suke yi na ambato a wannan waje sai ambatan abubuwa na iyayensu. Fa anzalallah, sai Allah ya saukar ala Muhammadin, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa a daina wannan, a sauya, a koma wannan. To shine Ibn Kasir ya ce wal maqsud minhu al hasu ala kathrati dhikri lillahi azza wajal. Dan haka abin da ake so mutane su yawaita ambatan Allah a waɗannan lokuta, sawa'an kana garin Makka ko baka garin Makka, amma musamman wanda yake garin Makka din. Sannan Allah ya ce au ashadda dhikra. Kalmar au a nan ma'anarta wa ashadda dhikra, domin au a larabci Tana zuwa da ma'anar ko, to amma a nan ba ma'anar ko bace, domin in ma'anar ko ce ana nufin ko ku wancan ko ku wannan, to ba haka ba ne ba. Au din tana zuwa da ma'anar wa ashadda dhikra, kuma yafi ma haka, ma'ana da ma'anar kuma ba da ma'anar ko ba. Kamar yadda Allah ya ce wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun, ay wa yazidun. Idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi, aw bima'ana wa ashadda khashya. To shine Allah subhanahu wataala ya ce lalle hakan ma yafi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a aikace nuna zikirinsa yana yawaita ƙwarai da gaske a wannan lokaci. Wani mawaki ya ce nalal khilafata aw kana lahu qadaran kama aftama rabbahu Musa ala qadari. Nalal khilafata aw kana lahu qadaran, ya samu halifanci ko kuma ya samu matsayi, bi ma'ana wa kanat lahu qadaran, ya samu halifanci kuma matsayi, halifancin ya jawo masa matsayi. Ubangiji ya ce fa minan nasi, ku sani daga cikin mutane, man yaqulu, akwai wanda zaka ji yana cewa in ya tashi addu'a, rabbana atina fid dunya, Allah ka ba mu a iya duniya, in mun je lahira kowa yayi ta kansa. Kuma ana faɗa wannan, Allah ka fishe mu kunyar duniya, lahira in an je kuma a san yadda za a yi. Ina lahira tafi kamata ka ji tsoron kunyarta, domin a duniya duk wani abu da za ka yi na kunya ba kowa zai sani ba, wani zai sani, wani ba zai sani ba, saboda duniya tana da faɗi. Amma lahira ita ce waje guda, a fili ɗaya za a haɗu. Duk yadda gidan jarida da gidan labarai za su yaɗa wani labari, in dai a duniya ne, wani sai ya ji, wani ba zai ji ba. Amma a lahira in ana magana kowa yana ji. Yawma izin yattabi'una da'iya la iwaja lahu. Allah ya ce a wannan ranar in mai magana ɗaya magana kowa yana ji, kuma kowa tsirara, tun daga Annabi Adamu yana filin, har jinjirin ƙarshe da za a haifa yana filin, kuma in ana magana kowa yana sauraro, kowa ya kasa kunne. Kaga wannan lokaci shine lokacin da mai hankali ya fi kamata ya tsorata. Kunyatar wannan rana ita ya kamata mu fi jin tsoro sama da kunyar duniya. To amma da yawan mutane hankalinsu ya tafi, idansu ya rufe wajen son duniya. Sau da dama in za su yi addu'a, duniyar dai ita ce a gabansu, babu maganar lahira. To mu kula da kyau. Na farko, ita wannan ayar tana nuna mana ladubban addu'a. Farko, in za ka yi addu'a, ka yi wa Allah magiya, ka yi tawassuli da wani suna daga cikin sunayensa, ko Rabbu ko Allahumma. To a nan sun yi daidai, suna cewa rabbana, suna tawassuli da rububiyya. Ba a cewa Allah, Allah ba ni kaza, a'a, sai dai ya Ubangiji, ya Allah, magiya kenan. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud ya ce duk mutumin da zai yi addu'a ya ce rabbu sau huɗu, to sai Allah ya biya masa buƙata. Ya kafa hujja da ayoyin ƙarshen suratu Ali Imrana, allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, sai ce rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar, rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimin min ansar, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna, rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar, rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad. Sai Allah ce fastajaba lahu. Da haka in dai ka faɗi rabbana biyar a addu'arka, to biyan buƙata tana biyowa. Amma ba sharaɗi ba ne, wannan wata fa'ida ce. Idan kana da wata damuwa da ta yi maka tsanani, to kafin ka faɗe ta, nana ta rabbana biyar. Ya Allah kai mun kaza, ya Allah kai mun kaza, abin da yake ta nana ta shi har sau biyar. Amma ko sau ɗaya kai yayi. An gane ko? Amma ka yi roƙo babu rabbana babu Allahumma, to wanda ya ci karo da ladabin addu'a. Shi yasa wata rana manzo Allah ya ga wani mutum ana idda da sallah ya fara ba ni kaza, ba ni kaza, sai manzo Allah ya ce wannan yayi gaggawa, ya je wa Allah ba ta ƙofa ba. Ajila haza, ka fiye gaggawa. Ina ma kai masa magiya, kai masa sharar fage. Domin Allah ya ce walillahi al-asmaul husna ad'uhu biha. Allah yana da kyawawan sunaye, bai masa magiya da su, in za ku roƙe shi sai ya amsa muku. Da haka suna cewa rabbana atina fid dunya, ka ba mu a iya duniya. To a nan matsalar take. Ba laifi ba ne mutum ya roƙi duniya, amma ya haɗa ta da lahira. In duniya kaɗai kake roƙo, to addu'a ka fa ba ta da garantin za a amsa, saboda ƙimar duniya a wajen Allah ba ta kai ba ka mayance masa ya baka ita har ya saurare ka. Shi yasa ya ce man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Wanda duniyar kawai yake so, in muka ga dama sai mu bashi, in ba ga dama ba za mu bashi ba. Amma matsalar kuma thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madmuman madhura, madmuman madhura.
Duk mutumin da duniya kawai yake roƙo, to Allah yana bashi lamunin sai ya sa shi a wuta. To ka roƙi duniyar, ka roƙi lahirar, sai Allah ya baka abin da ya ga damar baka a duniya, kuma ya baka lahirar, ya amintar da kai lahirar. To shine ya ce wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Duk wanda duniya kadai yake roƙa, in mun ga dama sai mu bashi, in mun ga dama ba za mu bashi ba, amma muna tabbatar masa kuma a lahira bai da komai, ba za mu bashi lahira ba dan bai roƙe ta ba. Wa minhum, amma daga cikin mutane, may yaqulu, akwai wanda in ya tashi addu'a yakan ce rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya. Kaga shi wancan ko kyakkyawan ma bai ce ba, kawai a bashi duniya. An ce wani gwamna ya je wajen wani malami ya yi masa addu'a, ya ce ala gafata malam, ai mana addu'a mu ci zaɓe. Ya ce to ranka ya daɗe, za mu yi addu'a inda alheri. Ya ce kaji, da ba alheri na zo wajenka? Shi kawai ya yanke alheri ne ma. A'a, da so da dama za ka ɗauka abu alkhairi ne, amma wallahi summa tallahi da baka yi shi ba da ka fi zaman lafiya, mutuncinka, imaninka, addininka. To da ka ko duniyar za ka roƙa, ka ce Allah ka ba mu mai kyau a duniya, atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, a lahiran ma Allah ka ba mu kyakkyawa, wa qina azaban nar, kuma ka tsare mu daga azabar wuta. Malamai suka ce wannan bakan damiyar addu'a ce, babu wata addu'a da manzo Allah yake nacin yin kamar wannan, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Domin duk wani alheri da kake sani na duniya, da ka sani da wanda baka sani ba na duniya da lahira ta kunsa. Kyakkyawar duniya, kyakkyawar lahira. Lafiya ce, kyakkyawar duniya ce. Arziki ne, kyakkyawar duniya ne. Mulki ne, kyakkyawar duniya ne. Cin jarabawa ne, kyakkyawar duniya ne. Tarbiyyar ƴaƴa ne, kyakkyawar duniya ne. Tseratar da kai daga azabar kabari ne, kyakkyawar lahira ce. Tsallake siraɗi ne, kyakkyawar lahira ce. Karɓar littafi da hannun dama ne, kyakkyawar lahira ce. Da haka a madadin ka tsawaita bayani, wani zaka ga idan ya tafi aikin haji sai ya tafi da littafi ƙato, yana ɗawafi yana ta karantawa, an bashi laƙani ne. A'a, ga wannan addu'ar cikin minti nawa zaka haddace ta? Shi yasa malamai suka ce yana da kyau, bai tabbata a nassi ba daga manzo Allah kai tsaye, amma ba laifi ba ne in kana ɗawafi a Ka'aba da kai shiru kai ta nana ta wannan addu'a, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah ya kawo ta a ƙarshen maganar aikin haji dan ya nuna maka cewa yinta yana da kyau a aikin haji, tana ci sama da dukkan wani wuridi da za a baka. To sannan Anas dan Malik ya kasance idan aka ce ai mana addu'a sai ya ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wata ran aka ce masa wai babu wata addu'a ne Allah gafarta malam sai wannan? Yace to me kuke nema wanda bata kunsa ba? Yace ban taba ganin annabi yayi addu'a ba face sai ya hada da ita, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Duk wanda yake wannan addu'a sai Allah ya ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Waɗannan su suke samun rabo na duk abin da suka aikata. Duk abin da suka yi na aikin hajji za mu ba su, duk abin da suka roƙa na alkhairan duniya za mu ba su, duk abin da suka nemi tsari daga shi za mu tsare su, duk abin da suka nema na alkhairin lahira da neman tsari daga sharrin ta za mu tsare su. Ubangiji ya ce wallahu sari'ul hisab, lalle ku sani Allah mai gaggawar sakayya ne. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.